Wa musulmi, mu a yau tana magana ne kan zalunci. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haramta zalunci akan kansa, kuma ya sanya zalunci abun haramtawa tsakanin bayansa, ya kuma sanya wato sakamakon zalunci mai tsanani. Babu girma sai a cikin yi wa Allah ɗa'a, babu cin nasara sai a cikin neman yardar Allah, babu ni'ima sai a cikin ambaton Allah. Ina shaida babu abin bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah, shi kaɗai baya da abokin tarayya. Ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne. ‘Yan uwa musulmi, ina maku wasiya da kaina da jin tsoron Allah da kuma tsoron yin zalunci, domin zalunci zunubi ne mai girma, ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce mai cin kyawawan ayyukan mutum, kuma ɗabi'a ce wadda ke jawo ma mutum kaico da kuma da na sani a ranar tashin alƙiyama. Ɗabi'a ce wadda ke gadar da adawa da ƙiyayya tsakanin mutane. Ɗabi'a ce ya koyan uwa musulmi mai sa yanke zumunta da kuma saba ma Allah. Ɗabi'a ce wadda ke canza rayuwar mutane daga rayuwar jin daɗi zuwa rayuwa wato mai kunci mai tsanani. Zalunci, me ake nufi da zalunci? Shine mutum ya wuce iyakar da shari'a ta shari'anta. Kowane mutum yana da iyakar da Allah iyakance mashi. Da ka wuce wannan iyakar, to ka shiga wato iyakar wani, ka zama azzalumi kenan. Ko kuma mutum wato ya shiga a cikin haƙƙin mutane. Ya koyan wa musulmi, zalunci ya kasu kashi biyu. Zalunci na farko shine mutum ya zalunci kansa. Mafi girma daga cikin surorin mutum ya zalunci kansa akwai yin shirka da Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani inda bisa ga harshen Annabi Lukman lokacin da yake maɗansa wasiya, yake cewa, Allah ke ba mu labari, yake cewa ka tuna lokacin da Annabi Lukman ya ce ma ɗansa yana mai masa wa'azi, ya kai ɗana, gada kai shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne mai girma. Domin shi mushriki ya sanya wani abokin halitta daidai da Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yana bauta masa kuma yana allantar da shi. Shirka, ya koyan uwa musulmi, wato zalunci ne mai girma ga ran mutum. Mafi yawan ayoyin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani masu bayani wato kan narkon da Allah ya tanada ga azzalumi, to wannan ana nufi, wanda ake nufi da wannan su ne mushrikai. Wanda ke bima mutum, wanda ke bima wannan a cikin muni shine mutum ya zalunci kansa ta hanyar saba ma Allah, ta hanyar aikata manya-manyan zunubai da kuma ƙanana-ƙananan zunubai. A duk lokacin da bawa ya saba ma Allah, to ya sani yana zaluntar kansa ne, domin yana aukar da kanta a cikin halaka a gobe ƙiyama. Nau'i na biyu daga cikin nau'ukan zalunci shine mutum ya zalunci waninsa. Wannan Annabi ke ishara zuwa gare shi a cikin hadisi inda yake cewa la tazalamu, gada ku zalunci kawunanku. Annabi ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, duk wanda cikin ku ya san ya zalunci waninsa, to ya je ya nemi halaccin wannan zaluncin da ya yi, domin Allah baya yaye haƙƙin wani. In ka san a yau akwai wani wanda ka zalunta, ko dai ta hanyar zaginsa, ko ta hanyar ci masa mutunci, ko ta hanyar zuban masa da mutunci, ko ta wani nau'i daga cikin nau'ukan zaluncin nan da muke ji, to ka je ka nemi ya yahe ma wannan haƙƙin nasa. Amma idan nau'i na farko ne kamar da muka ji, me nau'i na farko na zalunci? Shirka da Allah, ko kuma mutum ya kasance yana saba ma Allah. To wannan duk yawan zunubin, duk yawan zaluncin, idan ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta maka. Amma idan akwai haƙƙin wani ɗan adam, to dole sai ka je ka nemi halaccin wannan haƙƙin kafin wani yini ya zo wanda babu dinari ba dirhami. Wannan yinin Za a ɗebo ne daga ladar ayyukanka na ƙwarai waɗanda kai tsakaninka da Allah, waɗanda Allah ya karɓan maka, sai a ɗauka a biya waɗancan mutanen da ka zalunta. Idan an ka ƙarar da ayyukanka na ƙwarai, su ma suna da zunubai, sai a ɗebo a watsa maka, sai a ji haka wuta. Annabi ya taɓa tambayar sahabai: a tadaruna manil muflis? Ko kun san wane ne muflis? Suka ce a mu ga fahimtar mu wanda an muflis shine wanda bai da dukiya, talaka. Annabi ya ce a'a, wanda an muflis shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya zo da salloli, ga sadar da zumunta, ga karatun alkur'ani, ga sadaka, ga biyayya ga iyaye da sauran ayyuka na ƙwarai, amma zai zo wa qashata mahaza, ya zage wannan, ya ci mutuncin wannan, ya zubar da jinin wannan. Annabi ya ce sai a ɗebo daga lada ayyukansa sai a ba wa'yancan a biya su haƙoƙansu. Idan ba su ƙare ba, ba a gama biya ba, suna da zunubai, sai a ɗibi zunuban wa'yannan mutanen sai a watsa mashi, sai a jiha cikin wuta. Allah ya kare mu. Yana daga cikin nau'ukan zalunci, ya kuwa uwa, wato cin dukiyar wato maraya da kuma game garen mutane. Musamman zaluncin da ya fi muni shine ka zalunci wanda babu yanda ya iya da kai, ba kotun, sai dai ya ce ya baka da Allah. To babu zaluncin da ya kai wannan muni, ka zalunci wanda ba yadda yanda zai yi da kai, bai da kuɗin ɗauko lawyer balle ya kai ka. In ma ya kai ka ga alƙali, za a zagaya a ba alƙali wani abu, ka je kai ta dawowa, ka je kana dawowa har a shashantar da lamarin kai gaba. To zaluntar irin wannan to ya fi tsanani. Allah makin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, to su sani wuta suke ci a cikin cikannansu, kuma da sannu Allah zai jefa su a cikin wutar sa'ira. Haka yana daga cikin nau'ukan zalunci wato yin ta'addanci akan haƙoƙan mutane ko kuma yin jinkiri a wajen biyan bashi. Shi ma wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ukan zalunci, musamman in kana da abun biya, ka ci bashin mutum, tsakaninka da shi ko rubutu ba a yi ba, ya baka, ya taimaka maka, ka je ka yi lalurarka, lokaci ya yi na ka biya shi haƙƙinsa, sai ka koma kana mai wasa da hankali. To wannan zaluncin, musamman in kana da abun biya, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan, ya ce wannan zalunci ne. Annabi ya ce a cikin hadisi, ya ce matsalul ganiyyi zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Amma idan baka da abun biya, to wannan shi ma wanda ke biyar ka bashi, Allah ya bashi umarnin na cewa ya jinkirta maka. Shine Allah ke cewa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan kana bin mutum bashi, ka fahimci lalle ba ya da abun biyan bashin nan, in ma kan nemi ya biya ka wannan bashin, ka saba ma Allah, baka kyauta ba. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin nau'ukan zalunci. Haka yana daga cikin nau'ukan zalunci, ya koyan uwa, ka ɗauki mutum jinga bisa ga yi maka wani aiki, ka nemi ya kyautata maka aikin nan, ya gama baka ba shi haƙƙinsa ba. Shi ma wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ukan zalunci. Haka yana daga cikin nau'ukan zalunci, ya ‘yan uwa, magidanci ya haramta ma iyalinsa haƙoƙansu. Haƙƙinka ne da ruwan sha, da sutura, da abinci, da samar da lafiya, da bayar da ilimi mai amfani, duka waɗannan haƙoƙa ne a kanka. Shi yasa ma malamai suke cewa da matarka za ta zaune buhun kuɗi daloli a ciki, sai ta miƙa maka hannu ta ce mai gida a kawo kuɗin suga, ba ta yi ma Allah laifi ba. Kuma kai wajibinka ne ka ba ta wannan kuɗin. In ba ka ba ta ba, ka sani Allah na bin ka wannan haƙƙin. To wani ba ma haka ba, kuɗinta zai ara, ya lallaɓo, hajiya ara min dubu kaza, ta ɗauka ta bashi, ya je ya biya buƙatarsa. In ta tambaya ya ce ke ban son maganar banza. To wannan ma zalunci ne. Haka yana daga cikin nau'ukan zalunci, ya ko ‘yan uwa, yana daga cikin nau'ukan zalunci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambata shine mutum, wato kamar da ni bayani, Ka sa mutum aiki, ya yi maka aikin, ya gama maka aikin, ya nemi ka biya shi kuɗi, sai ya zama kana mashi yawo da hankali. Ya ku uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu taimaki azzalumai. Annabi ya ce a cikin hadisi, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Annabi ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka, shi yayi zalunci ko shi an ka zalunta. Sai sahabbai suka ce, a mun san yanda za mu taimaka mashi idan shi an ka zalunta, ta hanyar mu ƙwato mashi haƙƙinsa. To ina ga in shi yayi zalunci? Annabi ya ce taimaka mashi shine a hana shi yin zaluncin. Taimaka mashi shine mi? A hana shi zaluncin. Wani mawaƙi yana cewa, gada kai zalunci idan ka samu iko, ka samu dama, domin zalunci ƙarshensa nadama zai zama ga shi wannan azzalumin. Ka yi zaluncinka, ka yi gaba, amma idanun wanda ka zalunta yana can falke a cikin dare yana roƙon maka bala'i, kai kuma kana can kana masha'a. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci zalunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga zalunci da kuma da dukkan nau'ukansa.